Ya zagi Annabi kuwa, sai Allah ya anshi hukuncin da kanshi, domin ba irin hukuncin su zina da ƙazafi bane. Shi wannan Allah ya gaya muku yadda za ku yi, ku za ku yi da kanku, ya ba ku dama, ya ce ku je ku yi shi a hukumance. Shine wanda ya yi zina a je a hukumance a yi mashi bulala 100, haka wanda ya yi ƙazafi bulala 80, wanda ya kashe wani da gangan shi ma a kashe shi. To in ya zama kuma mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
To sai Allah ya faɗi hukuncin shi guda uku ne za a yi mai rubdugu shi kadai a Qur'ani. Allah ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, lalle waɗanda suke cutar da Allah da manzonsa. Cutarwa kau zagi na ciki, domin baka iya ganin Allah, tunda Allah ce wanda zai cutar da Allah, zagi ya shiga ciki. Sai Allah ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya tsine masa duniya, hukunci na ɗaya. Allah ya tsine mashi a lahira, hukunci na biyu. Hukunci na uku kuma wa a'adda lahum azaban muhina, Allah ya masa tanadin azaba mai wulakantarwa. Kuma kowane manzo kaza ga ba Annabi Muhammad kadai ba. To waɗannan abubuwan guda uku ko sun fi kisa muni, domin ɗan adam bai iya mallakar wannan abun guda uku. Na farko tsinuwa, baka da dama ka ce na tsine ma wane, sai dai ka roki Allah ka ce Allah ka tsine wa wane. To nan kuma shi Allah shi ya anshi abun, ya ce ba sai ka roƙan ba, ni na tsine mai da kaina. Sannan kai ɗan adam baka iya sa mutum wuta, Allah ya ce to duk wanda ya zagi Annabi ko ya zagi Allah sai na sa shi wuta. Domin duk ɗaya ne, ko ka zagi Allah ko ka zagi Annabi, domin da dama malamai na cewa ai wanda ya zagi Allah ku ƙyale shi, wanda ya zagi Annabi kuma a hukunta shi.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya fitar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata da ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 66 cikin warwaran shubuha da bayani da kuma mayar da martani zuwa ga Yahaya ɗan Masussuka. Cikin 100 da muke sa rai insha Allahu za mu yi masa. Duk da mun bayyana batanci da kuma tafarkin da shi Yahaya ɗan Masussuka yake akai tafarki ne na halaka. Wanda babban burin sa shine ya ga ya batar da mutane, ya saukar da mutane daga addini na gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora su akai. Ya dawo ya dora su akan son zuciya irin nasa, wanda daga ƙarshe kuma ya tike da su a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu da bata. Wannan bidiyo tsohon bidiyo ne wanda aka dawo da shi saboda halin da ake ciki. Sakamakon samun wani ɗan ta'adda wanda ya ƙetare iyaka akan sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya saki harshensa mummuna da kalamansa waɗanda suke marasa daɗin ji akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda wannan mutum ya fito ne daga jihohin ɗaya daga cikin jihohin Arewa, wato a jihar Gombe. Wanda wannan abu ya tayar da hankalin mutane, to sai su ‘yan ƙalaƙato suka ɗauko wannan bidiyo na Yahaya ɗan Masussuka, wanda ya yi ne a lokacin da aka kashe Dabora a Sokoto, lokacin da ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In tatsine sun dawo da wannan bidiyo ne a wannan lokaci don suna zaton bidiyon zai warware mas'ala, wato zai kawo saɓani. Ko shakka babu kowane musulmi ya yarda cewa hukuncin dukkan wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine a kashe shi. To amma Yahaya ɗan Masussuka ya saba wannan hukunci, kuma ya ce ya dogara ne da aya cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda za mu warware masa wannan bayani domin dukkan wanda ke neman shari'a ya dace da shari'a, wanda kuma ya zaɓar wa kansa ɓata ya ci gaba da bin Yahaya ɗan Masussuka bisa makauniyar biyayya, wanda daga ƙarshe za su zo su yi tsinuwa tsakaninsu ranar gobe alkiyama a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Yahaya ɗan Masussuka ya dogara ne da aya cikin Alkur'ani mai girma, faɗin Ubangiji subhanahu wataala: innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Lalle waɗanda suke cutar da Allah da manzonsa, Ubangiji ya ce Allah ya tsine musu a duniya da kuma lahira. Ya Allah ce wa adda lahum azaban muhina, kuma ya yi musu tanadin azaba na wulakanci ranar gobe alkiyama. Yana ganin wannan aya kaɗai ta isa ta nuna mana bayani dangane da hukuncin wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan aya tana magana ne akan hukuncin da Allah zai masa ranar gobe alkiyama. Amma Yahaya ɗan Masussuka ya dogara da wannan aya kaɗai, ya kawar da kai ga barin wasu ayoyi da suka yi nuni akan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah tun a nan duniya. To idan da wannan shine kaɗai hukunci, to da shikenan sai mu koma kan wasu hukunce-hukunce su ma mu yi musu hukunci irin wannan. Kowa ya sani cewa kisan kai da zina haramun ne a cikin addinin Musulunci, kuma dukkan wanda ya aikata su yana da hukunci da ya kamata a tsayar masa a nan duniya.
Sannan kuma baya ga haka akwai hukunci da Allah zai tsayar masa ranar gobe alkiyama. Amma a wajen Yahaya ɗan Masussuka, zagin manzon Allah hukuncinsa kaɗai ya ta'allaka ne da tashin alkiyama. Amma a nan duniya babu wani hukunci da za a yi masa, ko al'umma babu wani hukunci da za ku yi masa, gwamnatoci babu wani hukunci da za su yi mutumin da ya saki harshensa mummuna, ya faɗi kalamai waɗanda suke ba su dace ba ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tunani irin na Yahaya ɗan Masussuka. Amma za mu gyara masa wannan tunani da cikin Alkur'ani ɗin kaɗai, ba tare da mu waiwaye zuwa ga hadisai ba kamar yadda muka saba. Idan da haka abin yake, to da sai mu ce wanda ya kisan kai to shi ma ba sai an masa hukunci ba a nan duniya, kawai sai mu bar shi da abin da Allah ya faɗa zai masa ranar gobe alkiyama. Domin Allah ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Duka wanda ya kashe mumini, Ubangiji ce muta'ammidan, da gangan. Allah ce fajaza'uhu jahannam, sakamakonsa shine wutar jahannama. Allah ce khalidan fiha, yana mai dawwama a cikin wutar jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Ubangiji yayi fushi a gare shi, wa la'anahu, kuma ya tsine masa albarka. Wa adda lahu azaban azima, kuma yayi masa tanadin azaba mai girma ranar gobe alkiyama. To da shikenan sai mu ce wanda ya kisan kai mu bar shi da wannan aya, ba sai mun zartar masa da hukunci ba. Wataƙila wani zai ce to ai Allah ne ya ce a kashe shi. To can ma za mu kawo maka inda Allah ya ce a kashe wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani. Haka nan Ubangiji ya yi bayani dangane da hukuncin zina, wanda ya je aikata zina ko ya kisan kai ko da ya kira wani ba Allah ba a wajen da ya dace a kira Allah. Ya ce wanda ya aikata haka yana da azaba mai raɗaɗi, ana ninka masa azaba ranar gobe alkiyama. Kamar yadda Ubangiji ya faɗa, walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, waɗannan da ba sa kiran wani Allah tare da Allah, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe rai wannan da Allah ya haramta a kashe sai bisa cancanta. Sai Ubangiji ya ce wala yazinun, kuma ba sa zina. Allah ce wa man yalqa, wato man yaf'al dhalika yalqa athama. Duka wanda ya aikata waɗannan laifuka da Ubangiji ya ambata a cikin wannan aya, Allah ce zai gamu da mugunyar azaba. Ubangiji ya ce yudha'afu lahu al'azabu yawmal qiyamah, ana ninninka masa azaba ranar gobe alkiyama. Wa yakhludu fihi muhana, kuma yana dawwama a cikin azaba yana wulakantacce, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan muka bi falsafa irin ta Yahaya ɗan Masussuka, sai mu ce wanda ya kisan kai da wanda ya aikata zina hukuncin su shine mu dogara da wannan aya, mu ƙyale su da ubangijinsu, domin ga abin da Allah ya musu tattali, ya musu tanadi. Wataƙila wani zai ce to ai kisan kai da zina Allah ya yi bayanin hukuncin su a cikin Alkur'ani a nan duniya, ya ce ga abin da za a tsayar musu. Ubangiji ya ce wanda ya kisan kai shi ma a kashe shi, wanda ya kisan kai da gangan. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi. Wataƙila mutum zai janyo mana wannan aya, ko kuma ya kawo mana aya da ta yi bayani akan hukuncin wanda ya aikata zina, zaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jilda. Allah ce da mazinaciya mace da mazinaci namiji, Allah ce ku bulale kowanne daga cikin su bulala 100, ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka kaga ashe wanda ya aikata zina da wanda ya aikata kisan kai, baya ga hukuncin da Allah zai musu ranar gobe alkiyama, sannan kuma ya ba da umarni a nan duniya a tsayar musu da hukunci. A wajen Yahaya ɗan Masussuka, ƙara ka je ka aikata zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da ka je ka aikata zina, sama da ka je ka aikata kisan kai. Domin a wajen Yahaya ɗan Masussuka, wanda ya zagi manzon Allah hukuncinsa kawai ranar gobe alkiyama ne Allah zai tsayar masa. Amma a nan duniya ba a ba ku dama ku zartar masa da wani hukunci ba, kawai ku ƙyale shi da ubangijinsa. To kaga a wajen Yahaya ɗan Masussuka sai mu ce da zina da kisan kai wato munin su yafi zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin zina da kisan kai, baya ga Ubangiji ya ce zai musu tattalin azaba ranar gobe alkiyama, sannan kuma ya ce a tsayar musu da hukunci a nan duniya. Kaga su hukuncin su har riɓi biyu ne, ga hukuncin duniya ga hukuncin gobe alkiyama. Amma ko in ka zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka da wani hukunci a nan duniya, hukuncin ka kawai ya takaita ne tsakaninka da Allah ranar gobe alkiyama. Allah zai maka wato azaba, ya tsine maka albarka. To kaga sai mu koma cikin Alkur'ani mu gani, shin a nan duniya babu wani hukunci da Allah ya tanada akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yahaya ɗan Masussuka ya jahilci wasu ɓangarori na ayoyin Alkur'ani, ya yi riko da wasu ayoyi don su zamanto masa hujja cikin shubuhohi da yake ƙoƙarin ya dasa wa al'ummar musulmi. A irin wannan ne kawai ya kalli wancan aya da take cikin suratul Ahzab: innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina. Lalle waɗanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah, ya ce a cikin cutarwar akwai zagi. Yace Allah ya tsine musu albarka a nan duniya, ya tsine musu albarka ranar gobe alkiyama, kuma ya musu tattali da tanadi. Ubangiji ya ce ya musu tattali da tanadi na azaba mai wulakantarwa ranar gobe alkiyama. Shikenan kawai su hukuncin su suna jiran alkiyama ne, amma a nan duniya kawai al'ummar musulmi su zura musu idanu, su yi ta zagin manzon Allah, su saki mummunan harshen su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su yi shiru, babu hukunci da doka za ta tsayar a kansu, babu hukuncin da hukuma za ta ɗauka a kansu, kawai sai dai a ƙyale su a ba su da Allah. Wannan ba daidai ba ne, jahilci ne da rashin fahimtar Alkur'ani mai girma. Za mu koma cikin Alkur'ani ɗin mu tambaye shi, shin Alkur'ani akwai hukunci da ka zo da shi?
Shin akwai hukunci da Allah ya zo da shi a cikin Alkur'ani game da masu suka da zagi da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko shakka babu akwai. Za mu kawo ayoyi guda biyu ba don su kaɗai ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida. Allah ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Lallai sakamakon waɗannan da suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yas'auna fil ardi fasada, kuma suke yaɗa barna a doron ƙasa. Allah ce an yuqattalu, hukuncin su shine a karkashe su, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Shin akwai yaƙar Allah da manzonsa a wannan zamani da ya wuce irin sakin harshe da kafirai suke faɗa akan manzon Allah? Irin sakin harshe da mummunan kalmomi da mummunan zantuttuka da suke faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Babu. Haka kamar yadda kake cewa innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke cutar da Allah da manzonsa, ya ce a cikin, kamar yadda kace a cikin cutarwa akwai zagi, to haka nan inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah, a cikin muharaba, yaƙar Allah da manzonsa, akwai zagi. Haka Allah ce an yuqattalu, a karkashe su, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka nan Allah ya faɗa wa in nakathu aymanahum wa ta'anu fi dinikum. Allah ce idan suka warware alƙawarin su na zaman lafiya, kuna zaune da su zaman lafiya, kuna tsare musu mutuncin addinin su, suna tsare muku mutuncin addinin ku, kwatsam sai suka warware wannan alƙawari, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka a cikin addinin ku. Me Allah ya ce ai musu? Allah ya ce faqatilu a'immatal kufri. Allah ya ce ku yaƙi shugabannin kafirci, inji Ubangiji. Ta yaya yaƙa zai kasance ba tare da ayin kisa ba? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan suka warware alƙawarin su na zaman lafiya, kamar yadda muke zaune da Kiristoci, kamar akwai alƙawari tsakaninmu da su na zaman lafiya, amma sai suka warware wannan alƙawari, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka a cikin addinin ku. Shin akwai suka a cikin addini wanda ya wuce ka saki mummunar kalma, mummunan harshe akan janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Babu suka mafi muni sama da abin da muka ji daga bakin wannan pastor wanda ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ce faqatilu a'immatal kufri, ku karkashe, Allah ce shugabannin kafirci, inji Ubangiji subhanahu wataala. Da haka waɗannan ayoyi guda biyu ya haɗa masa suka ya kawar da kai ga barin su dan ya cimma wancan mummunan manufa tashi na nuna cewa su je su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan wanda ya kashe su a nan duniya to yayi zalunci. Imana wannan shine sako da ya haɗa masa suka yake isarwa Kiristoci, cewa ko da kun ga an kashe wani sakamakon ya zagi manzon Allah, to wannan kashe shi da aka yi ta'addanci ne, domin babu wannan hukunci a cikin Alkur'ani mai girma. Hukuncin kawai yana ga Allah ne, Allah ne zai masa hukunci da kansa. Amma a nan duniya ba a ba wani musulmi dama ya kashe dukkan wanda ya ɓatance ko ya saki mummunan harshen sa akan manzon Allah ba. Abin da yake ƙoƙarin ya gamsar da Kiristoci kenan, cewa abin da musulmai suke yi na ɗaukan hukunci kan wanda suka kashe manzon Allah, cewa a kashe shi, yana son ya nuna musu cewa baya daga cikin koyarwar addinin Musulunci. Alhali ko ga ayoyi nan guda biyu mun kawo wanda sun isa su zamanto hujja kan cewa dukkan wanda ya ɓatance ga manzon Allah, ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Alqur'ani ya mana nuni ga cewa kashe shi ya kamata a yi. Su ne waɗannan ayoyi guda biyu da muka kawo cikin Suratul Ma'ida da kuma wato cikin wato da kuma cikin Suratul Tauba. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu, waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzon Allah, kamar yadda Allah ya ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu, wato ayan nan da ya haɗa musu suka yi dogara da ita, ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Zaka sai kawar da kai ga barin wannan da Allah ya ce an yuqattalu, a kashe su, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka nan cikin Suratul Tauba da muka kawo, Allah ya ce wa innaka thu aymanahum, idan suka warware alƙawuran su, Allah ya ce wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka a cikin addinin ku, Allah ya ce faqatilu a'immatal kufri, Allah ya ce to ku yaƙi shugabannin kafirci, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka ya haɗa masu suka idan mas'ala ta taso na addini, kamata yi kai shiru kamar al'umma su yi magana waɗanda suke da alaƙa da addinin. Ƙoƙarin tsoma bakinka cikin al'amuran addini, wannan ta'addanci ne da kuma zolaya da kuma tsokana zuwa ga al'ummar musulmi, da kuma ƙoƙarin kawo yamutsi da hautsini a cikin tafarkin addinin Musulunci, wanda dama wannan shine ajandanka, shine manufarka game da al'ummar musulmi da Musulunci baki ɗaya. Allah ka tabbatar da mu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka kashe mu akan daidai, Allah ka taimaki wanda yake kan daidai, wanda yake kan bata yake ƙoƙarin halakar da al'ummar musulmi, ya Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganin sa. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da sannu dai Allah na kawo abubuwan da ke faruwa waɗanda suke bankaɗo mugun nufin da ke tattare da munafukai masu alakanta kansu da addinin Musulunci. Duk irin waɗannan abubuwan suna nuna muku cewa shi wannan mutum ya fito ya naɗa kansa a annabta, domin kuwa yanzu yana so ya yi wa mutane bayani. Ya ce ana jira a ji me zai faɗa, don haka ya faɗa da farko. To zai fito zai faɗi matsayinsa, ya faɗi kalamansa nashi wanda ba ayoyin Qur'ani ba ne, a'a, fahimtarsa ce, amma bai yadda Annabi Muhammad Zai yi nasa bayanin, akwai abin da zai gaya wa mutane shine abin da Allah yake nufi da littafin Allah ba. Shin akwai asara da ta wuce mutum ya ƙarar da rayuwarsa wajen surutu da sunan cewa wai yana bayanin ga abin da Allah yake nufi, amma bai yadda ya gaya wa mutane abin da manzon Allah ya fassara Qur'ani ya nuna mutane abin da Allah yake nufi ba? A taƙaice ya iya dada maganganun manzon Allah, ya iya dada hadisansa, shi kuma yana kago nasa hadisan da sunan cewa haka ya fahimta. Tir da wannan batan basira, tir da wannan lalacewa, tir da wannan kafirci mai duhun gaske.
Ku duba yadda arne yake kare arne. Mutumin da bai yarda da maganganun manzon Allah ba ya fito yake maganganu waɗanda suke koma ga a ƙyale wanda ya ɓatanci ga annabi ya ci gaba da rayuwa a wannan duniyar, babu abin da za a yi masa. Subhanallah, tir da bata, tir da halaka. Ya Allah, ka kare mu da mu da zuriyar mu daga yin mummunan ƙarshe irin wannan.